Hirakal ya dama ya kirawo Abu Sufyan, yayi wa Abu Sufyan tambayoyi game da manzon Allah, cewa wani mutum ya fito a garin ku yana da awar shi annabi ne, dan sarauta ne shi? Abu Sufyan ya ce ba dan sarauta ba ne, dan talakawa ne. Yake cewa mutanen da suke bin shi manya ne ko ƙanana? Talakawa. Yace talakawa ne suke bin shi, su ne mafiya yawa, masu kuɗin ba su da yawa. Wanda suka shiga cikin addinin shi sukan yi tawaye su fita daga baya? Ce a'a, ba sa fita. Idan wato ainihin suka shiga cikin addinin, ƙaruwa suke yi ko kuma raguwa suke? Yace ƙaruwa suke kullum, ba su raguwa. Me yake cewa ku yi? Yace yana umartar mu da sallah, yana umartar mu da zakka, yana umartar mu da kamewa, mu zama kamammu a cikin maganganu da ayyuka. Me yake hana ku? Yana hana mu shirka, yana hana mu kisan kai, yana hana mu kaza. Abu Sufyan yana ba da wannan ansa daidai lokacin da yake kafiri, yana tsananin adawa da manzon Allah. Yace so nake a ambaci wani abu da zan samu in faɗi laifinsa, na rasa dole. Yace ba dan kar a hikaito a labari na na taɓa yin ƙarya ba, wanda na masa ƙarya. Yace amma ba na so a tarihi na ce na taɓa yin ƙarya. Yace har sai da sarkin Rumawa ya ce da ni yana cika alkawali. Yace to a nan ne na samu dama in ɗan yi masa shagube. Yana ce eh to a alkawalin da muka yi a baya duk ya cika, amma yanzu muna cikin wani alkawali, ba mu sani ba ko zai cika ko ba zai cika ba. Wato a nan ya samu yadda zai suka ko yaya. Sai sarkin Ruma ya ce na tambaye ka dan talakawa ne ko masu mulki? Ka ce dan talakawa ne. Inda dan masu mulki ne da sai in ce da awarsa ta annabta ƙoƙari yake tabbatar da mulkin gidansu, amma wannan ya nuna cewa ba ƙoƙarin tabbatar da mulki yake ba. Na tambaye ka cewa mutanensa idan sun shiga karuwa suke ko raguwa suke? Ka ce karuwa suke ba sa raguwa. Dama haka imani yake, kullum yana haɗuwa, yana karuwa, yana karuwa har Allah ya cika shi cif. Na tambaye ka cewa wani ya taɓa yin fushi ya bar addinin? Ka ce ba wanda ya taɓa yin fushi ya bar addinin. Ina fata an fahimta. To dama kuma haka imani yake, idan ya riga ya cuɗanyi da zuciya babu yadda za a yi rabu da mutum. Na tambaye ka cewa yana ƙarya, ka ce baya ƙarya. Yana saba alƙawali, ka ce baya saba alƙawali. Dama annaba ba sa ƙarya, ba sa saba alƙawali. Na tambaye ka kaza da kaza, ya ce in dai duk abin nan da ka faɗa na tambaye ka haka ne, ina tabbatar maka da cewa mulkin sa sai ya kawo inda tafin kafa ta ɗin ne yake. Haka sarkin Rumawa ya ce. Sai kirawo manyan yan fadarsa, ya shiga cikin gida da su, ya rufe ƙofofi duk aka rufe rufe. Yace kuna son in faɗa muku wani abu? Shawara zan ba ku wadda idan kun bi ta dukkan duniya ta bi ku, ku samu amfani a duniya, ku ci moriya a lahira. Suka ce faɗa mana. Ce wancan mutumin da aka turo a Makka yake kira zuwa ga musulunci shine annabin da Annabi Isa ya ba da bishararsa a cikin Linjila da ke hannunmu, mu bi shi mu tsira. Yana faɗin haka sai suka tashi suka nufi ƙofa za su gudu, suka tar da kofofi a rufe. Sai ce ku dawo, ku dawo. Suka dawo. Yace dama na yi muku haka ne dan in jarraba ku, na ga kuna da riko da addinin ku, muna nan. A haka ya mutu. Wato ya fahimci gaskiya amma ya kasa binta saboda me? Saboda kare rasa mulkinsa. To tun daga nan gurin, tun da sun san a cikin addininsa akwai bishara ga manzon Allah, sai su kuma suna son su tabbatar da mulkin Romawa. To saboda haka sai suka yi ta ƙoƙarin ɗauko maguzancin mutanen Rome suna cakuɗawa da Kiristanci ko kuma ragowar burbushin koyarwar Annabi Isa, suna garwaya su da juna ta yadda baka iya bambance menene koyarwar Annabi Isa din, menene maguzancin Romawa da al'adun Romawa. Shi yasa Ibn Khaldun, babban marubucin tarihin ne, yake cewa mutanen Rome ba su shiga Kiristanci ba, a'a, Kiristanci ne ya rikide ya zama Barume. Tawarramatin Nasraniya kenan. Nasraniya ce tarawwamat ta zama 'yan Rom, amma ba mutanen Rom ba ne ba tanassaru suka zama Kirista. Domin in su ne suka shiga addinin a yadda yake, yadda Annabi Isa zo da shi, ko shakka babu ba maraba da musulunci. Amma da suka zo suka ga addinin zai kawo musu cikas in an bi shi, kuma suna son su tabbatar da mulkin su, su fafawa ne su a duniya a lokacin, su biyu ne da su da Farisawa, sai suka yi ƙoƙarin canjawa Kiristanci kamanciya kama, suka caccakuɗa aqida ta taslit, wato Trinity, da aqidu daban-daban da suka caccakuɗa su a garwaya, wanda asalin su Rumanci ne. Shi yasa ko da yan sunayen watannin ne, wannan ne Annabi Isa ya koyar, duk sunan gumakan Rumawa ne. Sunan January, February, March zuwa ƙarshe, duk yawancin su suna ne galibin su na gumakan Rumawa. Kaga ashe Kiristanci canja kama aka canja masa fasali, aka cakuɗa shi da Rumanci.